Assalamu alaikum jama'a ma'abuta bin a wannan tasha ta Masoyan Masoya TV da ke YouTube channel, barkanmu da warhaka, kun barkanmu da saduwa da ku. Yanzu ga ci gaban tafiyar labarin ga littafin ga Amarya. A ɓangaren Kamal kuwa, ka ce wa ɗan uwanka ya daina nema na, lafiya lau nake. Murzo ido ya sake karanta saƙon na ya gane ba kowa bace face Salma. Janye bargonga da ya rufe da shi yayi cike da kasala, ya sauko daga kan gadon. A lokacin a kallon agogo ya ga ƙarfe 4 ne na asuba. Wannan ne a karan farko da ya samu irin wannan baccin. A da idan ya kwanta wajen ƙarfe 11 sai ƙarfe 3 yake farkawa, amma yanzu bai ya bacci ya sai wajen ƙarfe 2 ko 3. Ƙoƙarin kiran lambar taye amma ba ta shiga, wataƙila ta kashe wayarta ne. A ran sai ce ya bai dace da ma ya kira ta yanzu ba, domin yanzu haka tana cikin barci ne, amma zai jira zuwa ƙarfe 7 ya gani. Amfani ya da wannan damar ya shiga banɗaki, tunani ya fal aran shi ba zai iya ci gaba da hakan ba. Gashi dai ya babaci yake yi da dare, kuma hakan zai iya zamar masa da wata matsala. Tun abin da ya faruwa da Zahara ya kasa daina tunaninta. Ya tambayi wani malamin ainihin mahaifin shi, ya faɗa masa da Alkur'ani mai girma babu abin da ba za a iya warkarwa ba, kuma ya masa alkawarin zai gama shi da wani da zai taimaka mashi. Yanzu abin da ya rage shine ya shawo kan Zahara. Ya yi kuskure da bai amshi lambar ta ba, amma tunda ya san gidansu zai iya zuwa gobe, amma bai sani ba ko a wannan karan ko wannan ita ce mafita, dan bai sani ba ko ta yi maganar da iyayenta. Ba zai iya zuwa gidansu haka kai tsaye ba. Dogon riga ya sanya ya saukowa ƙasa ya rufe kicin dan ya haɗa wa kanshi kofi. Yana kishin gyaɗe bisa kujera a falo, barci ya sake ɗauke shi, ba shi ya farka ba sai da kwankwasa ƙofa da ake yi ya tayar da shi. TV a kunne kuma kofi ɗin da ya haɗa bai sha ba, bacci ya ɗauke shi. Gashi ko sallar asuba bai yi ba har ƙarfe 1 rana ta yi. An daɗe rabon da ya samu bacci haka. Ba a daina kwankwasa ƙofar ba sai ma ƙaruwa da ya yi. Ya tabbatar Ammar ne, shi da ya ce zai zo tun 8. Miƙewa Kamal yayi ya je ya buɗe masa. Na ta addu'ar kar a ce ka fita ne, cewar Ammar lokacin da ya buɗe masa ƙofa. Ko bacci kake ne? Yaushe ka fara bacci wannan lokacin? Shigowa ya nufi falo ba tare da ya jira jin amsar da ɗan uwan nashi zai bashi ba. Salma ta yi min a text jiya, Kamal ya faɗi yana zaunawa a ɗaya kujerar. Ɗaukowar yayya da niyyar ya nuna masa, amma ya ce ai ya ga Salma. Ka gawa? Salma? Ta yaya? Khadija ce ya ta kira ni dan in je in ganta, amma ai ka ce min ka je gidan su Khadija ba ta nan, ƙarya ta maka kenan? Ban sani ba bro, abinda kawai na sani ya so take yi ya ta rabu da ni yanzu. Sai yanzu Kamal ya fahimci dalilin da ya sanya dan uwan shi ke cikin wannan yanayin. Bacin rai ne kawai, kaɗan bata lokaci. Ta ce min sai da ta yi dogon tunani, ina tsoron na rasa ta bro, ji nake kamar zan yi hauka. Tana cikin bacin rai ne yanzu, amma ka bata lokaci, kuna son junanku ba zai yi ku rabu da sauƙi ba. Zan tura su kawo gidansu, a zan sa ɗaura auren mu ba da daɗewa ba, da hakan ne zai sa mama ta shafa mana lafiya. Kar ka aikata hakan, idan kana tunanin ta hakan ne ya idan ka auri Salma, mom za ta rabu da kai ya tuka ya kuskure. To me zai yi kenan? Ka kwantar da hankalinka, ka yi tunani yanzu dai ya ka yi ƙoƙarin daidaita tsakaninka da Salma, sauran daga baya mun yi magana. Ba za ta yarda ba domin ta san mama ba za ta iya karɓanta a matsayin suruka ba. Ya kamata na fara takan mamu kafin na je kan Salma. Ya kamata ka tashi tsaye ne domin rayuwarka ce, ba za ka bari a kullum sai abin da mamma ta ce ba a game da rayuwarka. Kuma kai ma ka daina yi mata ɗaukan kan nan da kake yi. Kai ka fi ni sani a kullum ta fi son ta nuna cewa ita ke kan daidai. Shi yasa nake ce maka ka lallaba ta, ka tabbatar da ka shawo kanta. Shikenan zan jarraba. Gashi kwana biyu na daina zuwa kamfani kuma har yau ban yi magana da Zahra ba. Na san za ta ji haushi na, cewar Ammar. Kamal ba zai so ya faɗa wa Ammar abin da ke faruwa da Zahra ba, kuma ita ma ya gargaɗe ta da karta faɗa mashi, za su iya samun matsala ba tare da Ammar ya fahimci dalili ba. Yawa kai maganar Zahra ko saka ban lambar ta, cewar Kamal. Kallonsa Ammar yayye na wasu 'yan mintuna. Ya aka yi ne? Kamal ya tambaye shi. Shekarunta 21 fa. Ban gane ba, me kake nufi? Tambaya kawai nake, me yasa kake son lambar ta? Kana magana kamar ni wani zaki ne da ke shirin abkawa barewa. Kowane namiji zai iya komawa zaki ko ba daɗe ko ba jima. Ka san Ammar, ba zan taɓa iya cutar da kowaye ne ba. Believe me, ba abin da kake tunani ba ne, ka yarda da ni, za mu yi wata magana mai muhimmanci ne da ita. Yaushe kuka yi shakuwar da har za ka faɗa mata wani abu mai muhimmancin da baka so na ji? Ammar ya tambaye shi da mamaki.
Ka ji da aurenka da Salma, ni ma na ji da harkokin gabana. Ok, zan baka lambarta, amma idan wani abu ya faru da ita ka ciji yatsa. Ba wai dai ina kaninka ba, ka yi tunanin ko ba zan iya yi maka komai ba. Daina wannan ga cika bakin Ammar. Khadija ta san kana son Zahra kuwa? Kai Ammar, me kuma zan yi da wannan yarinyar? Kuma me sunan Khadija yake yi a nan? Da gaske baka sani ba, koko kana yin kamar baka sani ba ne? Ban san me ba. A'a, ci gaba dai da kwaikwayon makafi. To a bar maganar tunda ba za ka faɗa min ba. Da alamu Khadija son ka take, kuma har Salma ta yi min maganar. Na ɗauka ta faɗa maka? Ita ta faɗa wa Salma tana so na? Ni babu abin da ta faɗa min. Abokai ne mu kawai, babu wani shirme tsakaninmu ko kuma a ɓangare na. To gara da kace a ɓangaren ka, ita ba abota take ji ba idan ta ganka. Maybe idan ka nuna mata alamu za ta faɗa maka tana son ka. A bikiya ce kawai, ban taɓa kawo wani abu makamancin haka a raina ba, domin babu hakan a zuciyata. Bana buƙatar sanar da kai ya tsufa kake ƙara yi, ya kamata a ce ka yi aure. Ji malam, wai matsalar ka zo ka faɗa min ga kotawa. Idan ma ina da buƙatar yin auren yanzu da kaman zancen Khadija na ji na daina. Great, ba ni kaɗai ba za a dinga yi wa ihun gwabro. Kada Allah ban lambar Zaharan kafin ka manta. Kallon ga tuhuma Ammar yake masa. Ni da jikina bai bani ba, cewar Ammar. Kwanaki 4 kenan Zahra ta kasa tashi daga bisa gado domin jikinta a mace yake, babu ƙarfi ko kaɗan, ba ta cin abinci ko ta ci ma ba mai yawa ba. Ko da mama ta tursasa mata ta ci, mintuna 30 sun yawa ta amaye shi. Yanayin da ya tsorata duk danginta kenan. Karan farkowa da mama da Abba suka samu matsala sosai, kamar Abba zai ya kai ga jikin mama. Dalilin yana ganin ga mama ce sillar shiga halin da Zahra take ciki a yanzu. Ganin Zahra kwance ba tare da ta iya yin wani abu ba na ƙara harzuka Abba. Ita kuwa mama ba ta nuna wani tashin hankali kamar ko da yaushe, amma duk da haka Zahra ta san ɓoyewa kawai take yi. A ɓangaren Zahra ma tana iya ƙoƙarinta ganin ta tashiya ta samu sauƙi, amma ta kasa. Ta yi neman, ta yi neman a cikin kwanyarta ganin ta tuna abin da ya faru a makabarta, amma kawai abin da ta sani ta fita hayyacinta ne a yayin da Malam Shehu ya zuba mata wasu ruwa, kuma ta dawo hayyacin nata cikin ɗakinta bisa gado da wata laya ɗaure a hannunta. A lokacin da ta farka bata sowa ta yi tambayar abin da ya same ta ba, amma bayan wasu kwanaki ya ta tambayi mama, sai dai mama bata yi mata wani ya ƙarin bayani ba, da haka duk cikin ruɗu take gashi ya babu alamun ta samu sauƙi. Kwanaki 5 kenan bayan zuwansa makabarta, Zahra ta fara samun sauƙi lokacin da mama ta zo kawo mata breakfast ɗinta, ba tare da ita kwance bisa gado ba kamar kullum. A ɗan ƙanƙanin lokaci ta shiga banta ya faɗi, ta ɗauka wani abin ne ya sake faruwa, amma ganin Zahra ta fito daga ban ɗaki ya tana tafiya lafiya lawa da ƙafafunta kamar komai bai faru ba, ya sa mama ta sauke doguwar ajiyar zuciya tare da jin kamar ta yi tsalle don murna. Ajiye filat ɗin abincin ta ta nafiya wajen Zahra tana yi mata, ya jiki? Ya jikin naki ya da kanki ya kika iya yin wanka? Me ya faru? Na kasa fahimta, jiya fa ko hannuwa ba ki iya motsawa, cewar mama cike da farin ciki da mamaki. Zahra ma farin cikin take yi ganin mama ma haka, sai dai ita kanta mamakin warkewarta take farar ɗaya. Ban san me ya faru ba mama, amma lafiya lau nake jin kaina, ina jin har zan iya tashi na kewaye gidan nan da gudu. Zahra ta faɗa tana murmushi. Nufar inda wardrobes ɗinta take ta yi, ta ɗaukowa wata doguwar riga da za ta saka. Mama da har yanzu cikin mamaki take, a zuciyarta tana tunanin kowa layar hannun Zahra ce silar warkewarta. Daman ta yi wa Zahra kashedin kar ta yarda ta kunce layar daga hannunta. Ganin yadda mama take mata kashedi ya ishe ta gane cewar layar tana da muhimmancin gaske, da haka ta yi alkawarin ba za ta taɓa cire ta ba. Ki ci abincin ki yata, zan je in kira abbanki na sanar da shi, shi ma hankalinsa a tashe yake dalilin halin da kika shiga. To zan saukowa na taya ki aiki idan na gama. A a a, kar ma ki fara, ya kamata dai ki ƙara hutawa. Ki yarda da ni mama, na warke, babu abin da ke damuna, ba zan iya juriya zama a ɗakin nan ba ko na minti ɗaya. Zahra tana faɗa tana mai nuna wa mama a fuskar ta irin da ta tsani kwanakin nan da ta yi a cikin ɗaki a kwance. To shikenan, za ki iya saukowa, amma ba za ki iya taɓa komai ba, cewar mama da sigar gargaɗi. Shikenan mama, murmushi mama ta yi kafin ta bar ɗakin. Zahra ta ji sauƙi don sauƙi, amma ba ta daina tunanin oganta ba da kuma abin da amarya ta aikata ba. Murmushin ta ɓacewa yi lokacin da ta tuna Tana ganin kawai za ta rubuta takardar barin aiki domin ba ta jin za ta iya haɗa ido da Mr. Ammar bayan ya raba shi da wacce zai aura da ta yi. Kunya take ji sosai, duk da ba ita ce ya asalin wadda ta yi laifin ba. Yanke shawarar rubuta takardar ta yi, gobe ya sai ta je ya ta kai a ofis. Dama na tsawon kwanaki kenan ba ta je wajen aikin ba, kuma babu wanda ya kira ta. A ranta ta ce watakila ya samu labarin abin da ta yi, watakila Kamal ya faɗa masa komai, ya ce kuma kar ta faɗa wa ɗan uwan nashi, da haka ba ta yi tunanin shi ya faɗa masa ba. Kuma dai me ya zuwa gobe za ta ajiye aiki, ba ta san ko za ta ƙara samun wani aikin ba a nan gaba. Da kuma Uganda ya kai Ammar mai sauƙin fahimta, kuma da meye kunya ba za ta kashe ta ba. Zahara a rubuta takardar barin aikin ta yi a ranar. Washe gari ta je kamfani ta kai takardar. Mama ba ta so ta fita ba, amma ta yi mata bayanin a kwararan dalilan da za su sa ta je. Wannan karar Zahara ta shigarta ta mutunci irin wacce take yi a can baya. Ko da ta ɗora kafarta a cikin farfajiyar kamfanin, a idanun kowa ya dawo kanta, ta yadda har Zahara ta ji ta tsargu. Sauri ya ta fara na ganin ta ɓace wa idanun mutane. Sai da ta yi hamdalar murna ganin ta ƙaraso bakin ƙofar ofishin oganta, kwankwasawa ta yi da sauri, ya mata izini da ta shigo. Bayan ta shiga, a hankali ya ta rufe ƙofar, tana mai ya tuna abin da ta shirya faɗa masa. Daga kai ta yi, sai dai ba shi kaɗai ba ne, yana tare da ɗan uwansa. "Ina kwananku?" Zahra ta faɗa da sauri, ya suka amsa a tare. "Ya jikin nake, Zahra? I'm sorry, ayyuka ne suka riƙe ni, shi yasa ban je ganin ki ba. Fatan dai ya baki fushi da ni ba." "Ne ce dace na baka haƙuri," ta faɗi a sanyaye ba tare da ta ɗago kanta ta kalle shi ba. "Haƙuri? Saboda me? Idan da rashin zuwan ki ne ya kwana 2, kar ki damu, baki laifi ba. Na san Salma ta yi miki ya rauniya, kina buƙatar hutu. Idanun Kamala ta ji akanta domin tana ƙoƙarin faɗa wa Ammar abin da ya faru ne, amma sai ta ce bari ta dakata har ya tafi don ta samu damar magana da oganta. Ba za ta iya barin hakan a zuciyarta ba, don idan ta yi hakan ba za ta samu zaman lafiya ba. "Na zauna kawo maka wannan ne," ta faɗa tana ɗora takardar a gabansa. "Takardar barin aiki kuma?" ya faɗi da mamaki. "Me yasa kike son barin aikin ke, Zahara? Ba kishin daɗin wani abin ne ko kin samu aikin da yafi wannan ne?" "A'a, ba wani aiki na samu ba, kuma babu abin da aka yi man." "To me yasa kike son barin aiki? Bro, ko zaka ba mu wuri ne mu yi magana, please?" Cewar Ammar, sai dai Kamar bai bashi amsa ba, kuma bai da niyyar motsawa. "Babu damuwa, tafiya zan yi, dama na kawo maka takardar ne." "Sorry, amma ba zan yi accepting wannan ba. Ba za ki iya tafi haka kawai ba. Idan na saboda abin da Salma ta yi miki ne, ina mai baki haƙuri a madadinta, kuma insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba." Ba hakan ba ne. Tana son a faɗa masa, amma kalaman sun kasa fita daga bakinta. "Ba zan karɓi wannan takardar ba. Ki je ki ƙara tunani ya ko nan da one month, wato nan da wata ɗaya ne, kin ji? Za mu sake ya zaunawa mu yi maganar a tsanake. Gyaɗa kai ya Zahara ta yi. "Ya jikin naki? Akwai abin da yake miki ciwo ne?" ya tambaye ta. "A'a, lafiya lau nake." "To masha Allah, kenan ga zaki iya zuwa gobe, zaki iya zuwa gobe ko jibi ki ci gaba da aikin ki." Gyaɗa kai ta yi, sannan ta tashi da niyyar tafiya, sai da ta ɗan kalli inda Kamal yake ya kafin ta fita. Sai da ta ɗauki lokaci sosai a bakin ƙofar tana tunani kafin ta farga ta juya da niyyar hawa lifta, ta ji ana kiranta. Juyowa ta yi ta ga Kamal Alhaji Yusuf ne, kamar kullum fuskarsa babu alamun murmushi, babu alamun fushi. Da tafiyarsa taku na ƙasaita, yana da faffaɗan ƙirji, ya kafaɗinsa sun ɗanyi baya da wuyansa a ɗan miƙe. Idan da an cewa Zahara wata rana Kamala za su yi magana kamar yadda ya mata, to za ta ƙaryata. Yana ba ta tsoro, kuma ta lura ba ita kaɗai ba a kamfanin.